Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bidiyon mu na yau zan kawo mana wata sabuwar exchanger wacce zaka samu kyautar $2 a cikinta. Wannan exchanger mai suna Mara Wallet sabuwar exchanger ce wacce bata jima da fitowa ba. Sannan wannan exchanger tana under Afirka ne, wanda mu 'yan Afirka za mu yi matuƙar amfani da ta hanyar cryptocurrency. Sannan wannan sabuwar exchanger suna ba da kyautar $2 ga duk wanda sabo ne ya yi rijista. Sannan duk mutum da idan ka gayyato kana da kai kuma naira kana da $1. Don haka mu fara bidiyon muka sabon shigowa channel nan tamu, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ayyukanmu da zarar mun dora. Kai tsaye kana buɗe Mara Wallet ɗinka za ta nuna ma kamar haka, sai ka zaɓi English. Gashi nan, sai ka next, ka get start. Nan gurin shine gurin da zaka saka email ɗinka. Kana gama sa email ɗinka sai kai continue, zai kai ka nan gurin star nan, sai ka ja shi a hankali, sai ka haɗe shi, sannan sai ka cika. Kai tsaye zai wuce, zai nuna maka cewa ya tura maka sako zuwa cikin mail ɗinka. Kai tsaye sai ka je sai ka buɗe email ɗin naka. Gashi nan zaka ga sun turo maka da verify, sai ka shiga. Kai tsaye zai wuce ma, zai ma verify. Nan kuma gurin referral code ne wanda ba ruwanku da shi, inda kun danna link zai wuce. Idan kuma ba ku ta app ko buɗe, zan ajiye muku shi referral link ɗin kenan. Kana sa referral code ɗin sai kai continue. Nan kuma gurin inda zaka cike bayananka ne. Gashi nan, na farko akwai first name, sai surname, sunan mahaifi. Nan gurin kuma sai ka ɗauko number wayanka sai ka sa. Kai tsaye za su turo maka OTP, sai ka saka shi, sai kai submitting. Nan gurin term and condition sai ka sa "Yes, I agree." Yanzu shi kenan, kai tsaye ka buɗe ta, sai mu skipping. Gashi na wannan shine cikin wallet ɗin da kuke gani, ga $2 mu nan sun sa mana. Yanzu sai wani abu mai muhimmanci shine inda za ka tura mutum referral ɗinka. Gashi nan refer friend, sai ka danna shi. Gashi nan, gashi nan zai nuna ma ga referral code ɗinka. Gashi nan, in copy kake so za ka yi, gashi nan. Nan kuma idan kwafa za ka yi ka tura abokinka dai, shi ma gashi nan. Sannan ƙasansa akwai share zuwa WhatsApp ko Facebook ko ma dai wasu social media.
Sai abu na ƙarshe inda za ka zaɓi hanyar da kake so za a biya ka, sai ka shiga setting. Yau ga wani guri nan da aka sa bank account. A nan ne inda za ka seta account number ɗinka da kake so za a biya ka. Gashi nan mun riga mun seta, za mu shiga edit. Nan gun shine inda za ka sa account number da sunan bankin ka da wani statement ɗin bankin ka. Sai abu na ƙarshe, za ka je za ka yi marking irin hanyar da kake so za a biya ka, sai ka yi baya. Akwai nan gurin inda aka rubuta payout method, sai ka shiga. Yawa, nan gurin inda zaka zaɓa, gashi nan, na farko 100% crypto, na biyu kuma 50 by 50, ma'ana za a turo maka rabi ta account ɗinka, rabi za su biya ka ta cikin exchange. Wannan shine ƙarshen bidiyon, mun gode, mu kasance a bidiyo na gaba.